Wannan wa sulken da Umatu ya sato na sata ne, ai ba zai ma karɓa in je masa ba. Shine Allah ya ce yarmi bihi bari'an, sai ya jefi wanda yake ba ruwan shi, ba shi ya sata ba, ya ce shi ya sata. Allah ya ce wai kaya wato ya nuna auzar, wato auzar ma auzarin kenan. A nan Allah ya ce wa faqad ai tahammala, ya ɗauki buta, ya yi dakon ƙarya, wato biran ya jefi wani da abin da bai yi ba, wa isman, ya kuma ɗauki zunubi mubinan bayyinan bi kasbi, ya aikata ma kansa, ya yi ma kansa dako wanda yake mummuna na zunubi a fili. Na'am.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudilluk wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay' wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ana bayani, Allah ya ce walaula fadlullahi alayka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba duk falalan Allah a kanka wa rahmatuhu da jin kansa bil ba'si bil isbati, Allah ya kare ka, ya tsare ka, ya amintar da kai. Lahammat, wato adbara ta'ifatu minhu, a su mutanen ummatun nan da suka yi sata, abin ya dame su. Abinda suka so an yi duduka an kaza, su yi maka ƙarya, su yi haka haka yadda ba za ka gane ba, har a ce ka kama wato ba Yahude da sunan shi ya yi laifi, a yi masa hukunci kuma ba shi ya yi ba. Wato wai nan ba wai ɓata ne manzo Allah za su ɓatar da shi ya bar addini ba ne, a'a, wato za su lankwasa magana ne da manzo Allah ba zai gane ta ba. To Allah sai ya sa shi akan hanya. An gane ko? Laula fadlullahi alayka, ba duk falalan Allah kanka ba ya Muhammadu, wa rahmatu bil ismati, laham ay amar ta'ifatun minhum, waɗansu a cikinsu sun yi nufin ne kawai mata an yi dudduka an yi qada'i, su ɓatar da kai, wato su ɓoye maka gaskiya bil haqqi bi talbisihim alayka, shine su rikita abin su rufe shi, ba za ka gane ba. Wa ma yudilluna, ko da ma sun yi, balle kuma Allah ya riga maka alƙawari ya kuma cika cewa ya kare ka, ba za su iya ɓatar da kai ba ko. To ko da ma sun yi, wa ma yudilluna illa anfusahum, kansu suka cuta ba kai ba, kansu suka zalunta ba kai ba. Don kwan laifin da suka yi nasu ne ba naka ba ne, ƙaryar da suka yi nasu ne ba naka ba ne, ba ruwanka a ciki. Wa ma yadurrunaka min shay, ko da sun ma samu sa'a sun karkata magana, to kai ba abin da zai cutar da kai a ciki. Min za a yi ma yadurruka min shay, ba za su iya cutar da kai da komai ba, li'anna wa bala idlalihim alayhi, ai ɓatarwan ma da suke, ko da sun ƙara sai dai abin ya zama guda uku. Na farko ga sata, na biyu ga shi sun makala wa bayan huɗu, na uku ga shi sun ma annabi ƙarya. Ka san wanda ba abokan tafiya ba, sun yi sata, sun makala ma wanda bai yi sata ba sata, kuma an zo an yi tambaya sun ma annabi ƙarya. Wannan ina za su je? Shi da Allah yake cewa ai in ma sun maka ƙarya sun ce kaza da kaza, ba su kawai ba, kansu suka cuta. Wa ma yadurrunaka min shay li'anna wa bala zalim alayhi wa anzala Allahu alayka alkitaba. Ai kai ya Rasulullahi, Allah ya sauka maka da littafi alqur'ana, wanda yake alqur'ani, wal hikmata, da kuma hikima, ma fihi min al-ahkam. An sauka ma da qur'ani a karanta a samu lada, kuma dokokin rayuwa yana ciki sai alqur'ani. Wato wa allamaka, kuma Allah ya sanar da kai ma lam takun ta'lam, abin da da baka san shi ba, min al-ahkam, na daga hukunce hukunce, wal gaibi, da kuma abin da yake koyo, duk yanzu Allah ya sanar da kai. In ko Allah ya ba mutum haka, balle kai. To kana fadlullahi, fadlan Allah ya zama alaika, ai akanka, bizalika, na abin da Allah ya maka, gashi ya saukan maka da littafi, ya saukan maka da hukunci, kuma ya sanar da kai abin da da baka san shi ba. A wannan aya kawai min al-ahkam wal ghaib, wanda Allah ya masa haka, ya Rasulullahi, ai Allah ya maka haka. Wa kana fadlullahi, fadlan Allah ya zamo aziman, babba ne alaika aka.